Mata 70 a dare guda zai kwana da su. Sannan malamai suka ce wannan yana nuna kenan rabon kwana ba dole ba ne, dama kuma annabawa Allah ta'ala yana bar masu wannan, ba dole ba ne akan rabon kwana. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wannan. Sai suka ce to wannan yana cikin sunnar annabawa. Idan kuma sadaka ne yake nufi 70 din, dama ba rabon kwana a tsakaninsu. To shi dai ya ce sai na yi. Kaga nan wurin babu maganar insha Allah, ko bai ce insha Allah ba, bai ce insha Allah ba. Haka kawai la atufanna ala 70 imra'a, yau sai na kwana da mace 70. An gane? Kenan bai ce insha Allah ba. Alhali Allah subhanahu wataala ya hana ka faɗi abu baka ce insha Allah ba. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah, Suratul Kahfi. Kar ka kuskura ka ce zan yi wani abu gobe, sai dai in ka ce in Allah ya ga dama. Dole ka ce in Allah ya ga dama zan yi kaza, ko menene kuwa. Ko azumin nan ne gashi farali, ko ka ce to gobe ne za mu tashi da azumi na biyu. A ka ce in Allah ya yarda gobe za mu tashi da azumi na biyu. Amma ba haka ban wani kulikulin kuburai wata guguwar ta juya da kai, ka tsinci kanka can wurin kana cewa dan Allah ku kira su, ku gaya masa abin da za su kawo su anshe ni. Akwai magana azumi? Kaga babu ko? Allah ya sauke. Yawa, to amma in ka ce ka jingina wa Allah sai ya ga dama, to Allah ta'ala din sai ya sauwaƙe maka al'amarin. Kuma ko bai sauwaƙe maka kayi ba, to baka da laifi na rashin yi, domin kayi togaciya da cewa illa an ya sha Allah. Sannan wannan yana nuna ƙarfin annabawa. Kai yanzu, kai yanzu, kai yanzu, yaya matar guda ma a dare guda, Allah dai sauƙi kai yara. Amma dai mata 70, kaga akwai aiki ai. Fatafa alaihinna, aiko sai ya kwana da su ɗin. Falam tahmil illa imra'atan wahida ja'at bi shiqqi rajul. Ba wadda ta yi ciki sai mace ɗaya, ita ma wani ɗan rabin mutum haka shi ta zo da shi. Cikon hadisin a wasu riwayoyin dama ya ce kuma kowace sai ta ɗauki ciki. Shi ne abin da ya ce. Ma'ana abin da ake nufi, namiji idan ya ce zai sadu da mace har sai ta yi ciki, kaga ba zai gaji ya bari ba har sai ya zama ya yi inzali. To kaga shine tunda ya sa wa kansa wannan ma'ana kowace sai ya yi inzali, kuma in Allah ya so a cikin zuciyarsa yana so, ya san cewa ai sai Allah ya yarda, domin ai annabin Allah ne ko yana tauhidi ko bai da shi. Ashe kenan kuma ka gane niyyar ka ba ta fidda kai. Abinda sai an faɗa da baki to sai ka faɗa malam. Abinda sai an yi aikace da hannu wallahi sai ka yi. Abinda sai ka taka da kafa ka je sai ka taka ka je. Babu maganar ka ce ai ni na san niyya ta, ai Allah ya san zuciyar kowa, ni duk ma abinda za ku ce ku ce ai kaza kaza. Ina kake da nasoshin Alqur'ani da nasoshin sunna? Ittaqu mawadi at-tuham da sauransu, ku kiyayi wuraren tuhuma kaza kaza da sauran abubuwa ga sunan da dama. Babu maganar ka zo ka bayyana wa mutane sharri amma ka ce ai kai a zuciyarka Allah ya sani alheri ne. Ba zai yiwu ba. Su mutanen Allah ya ba su dama su yi hukunci da bayyane, ko a lahira sai sun maka shaida akan bayyana. Wa takunu shuhada'a ala nas. Ko a lahira abinda aka ga kanai sai an faɗa. Shi yasa manzo Allah ya faɗi hadisin Muslim, kullu ummati mu'afan illa al-mujahirun. Duk mutane na, duk al'umma ta ƙarshe ne akan yahe ma mutum sai yan kirikiri. Su a yan kirikiri, manzo Allah ce mutumin da zai kwana yayi laifi amma ya wayi gari yana yaye sutura Allah daga jikinsa. To tunda ka yaye mutane suka gani, to shaida'u ne su za su faɗi sun gani, su ga nauni ko kuma sun sani kai ka faɗa masu. Da haka mu zauna cikin sutura Allah da ya mana, kar mu riƙa yaye suturar Allah. Kowa yana buƙatar ta, kowa yana buƙatar suturar Allah. Babu wanda baya da wani abu da nan wurin ba zai so a ce kai wani ba kai kai kaza ba, babu shi. Kai wani ba ma shi yayi ba, amma ba zai so a ce kai ba gidanku akai kaza ba, kai ba dan wane bane da yayi kaza, kai ba kaza ba, ba ma shi yayin ba, amma ba zai so a faɗi wannan ba. To dan me ko ba za ka so sutura Allah ba? Saboda haka mu riƙe suturar Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya mana gamdakatar da ikon Allah. Da haka niyyar ka ba ta tserar da kai sai idan ya zama cewa ka yi aikin kirki. Shi yasa shi ma Annabi Sulaiman muna da tabbacin cewa ba yana nufin zai yi abun ko Allah bai so ba ne.
Ba yana nufin zai yi abun ba da ganin daman Allah da ikon Allah da iyawa Allah ba. A'a, kawai bai faɗa ba ne. Manzo Allah ma zai faɗa ya aka yi, mantuwa ce yayi ai. Gashi nan sai ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda ran Muhammadu, annabi Muhammadu yake hannunsa, law qala insha Allah, da ya ce in Allah ya ga dama, lajahadu fi sabilillahi fursanan ajma'una, da dukan matan nan 70 da ya kwanta da su za su haifi ƴaƴaye 70 ɗin kuma dukkansu su zama gwaraza waɗanda za su yi jihadi, mahayan dabbobi a je a yi jihadi don ɗaukar ma Allah. Wannan yana nuna kuma me babban gurinsa, dama ya samu mataimakan da za su taimake shi a cikin aikin Allah. Duk shi ne gurin, ba ya kawai biyan sha'awar ba, ba ya kawai ya yi 'ya'yan da zai yi ado da su ba, an gane, har ya yi fariya da su irin wanda ya zama yana yin haka da Allah ya bashi an kana zamanin wa banin idza tutla alaihi ayatuna. Ba irin wanda yake guri ba, gurin sa ya samu irin su su gaji abin alkhairin da yayi, ba ma gadan kuɗi ba, domin annabawa ba a gadan su, a gadan abin da ya zo da shi na alkhairi da faɗakar da mutane. Ko ba haka ba? Duk annabawan ba haka suke ba. Ɗa ma in suka roƙa sai sun ce Allah saboda kaza muka roƙa ko? Fa habli min ladunka waliya, sai ya ce me?
يرثني ويرث من آل يعقوب.
Na'am.
واجعله رب رضيا.
To ka ji abin da ake so ya gada, ya zama yardaddan Allah, ya gaje ni, ya gaji hakkakannin shi Ali Yaqub. Shi yasa wannan kaga me Allah yake nufi, ba gadan dukiya ba ne, ba gadan dukiya ba ne. Ga yama yan Shi'a da suke cewa Alqur'ani ma ga yanan wani annabi ma yana cewa a bashi ɗa ya gaje shi, su kuma sun zo sun ce Fatima ba ta gadan annabi Muhammadu. Sakarkaru. To ba su ga an ce wa yarisu min Ali Yaqub ba? In banda sakarci yanzu kai dan ka haifi ɗa sai ka ce yanzu ni na haifi, sai in ce Allah ba ni ɗa ya gaje ni, ya gaji Malam Abdurrahman. Zai gaje shi ta kuɗi ne? Ya isa? Ba zai gade ba. Amma da na ce haka an gane me nike nufi ke me nike nufi kenan? Ilimi, irin abin da gadon gidanmu shi nake so ya gada. To haka annaba, tunda annabi ya ce ya gaje ni, ya gaji iyalan annabi Yaqub, ma'ana ya gaji abin nan annabta. Saboda haka gurin annabi Sulaiman shi ma ya samu ‘ya'yan da za su taimake shi a cikin aikin da yake yi. Dama ai tunda mai mulki ne shi kuma annabi ne shi, babu wanda ya fi buƙatar mutane da jama'a kamar mai jagoranci. Idan kana jagoranci za ka gane, wato in ka ga mutum yana hasada sakarai ne, amma dama na ƙara buɗe maka, duk na bayan ka su ma dama na ƙara buɗe masu, kana ƙara samu su ma suna, duk wanda ke bin ka taku da taku kana cirewa yana ɗorawa ne. To me na hasada? Kuma haka duniyar take dama, dole ya zama cewa wani kai sannan har ka zama wani kai. To ashe in kaga mutum na hasada da kaza da kaza, bai san sunna Allah ba ne, ko kuma bai girma ba ne, dan tsukuku ne, bai da komai. Saboda haka shi yasa yake ganin duk daman ma a cukuɗe take, a matsa take ma, dama can ma komai aka watso daga sama sai an yi wawa. Shi a ganin shi gani yake duk duniyar ma bata isa kowa, arzikin bai isa kowa, komai bai isa kowa. Kuma ba haka ba ne jama'a, kowa rabansa yake ci, babu mai cin rabon wani. To saboda haka shi yasa babu wanda ya fi buƙatar mataimaka kamar mai wani jagoranci, domin sai ya wayi gari wata ran yana neman to wai ni yanzu ga ma wani abu ya zo wanda yake babba ne, yana neman mawa zai ba, bai samu mawa zai ba ba. To sai na kusa da shi ko na kusa da zuciyar shi kawai sai ya tuno shi. Saboda dolan ka in ka girma kana ji kana gani, ko ba ka so ka ba mutane alkhairi, ka ba mutane dama, dole ya zo ya maka yawan da kai kana neman masu karɓa ne. Sai dai in ba turba kake ta daidai ba, ƙila sai ka riƙa watsarwa, ka riƙa irin yadda wasu mutanenmu suke yi. Za ka ga ɗan boko, wani ambasada ma aka tura shi wata ƙasar Turai ake magana, amma ko ofa aka kawo ta masu neman aiki ko yan Bazoum ko me, da ya ga ɗan garinsa sai ya cire ban da shi kai tsaye, ban da ɗan garinsu, wai ka a gano inda yake, wai da sirrin shi, wai kaza kaza kaza. Dole sai dai na inuwa giginya na nesa kashaki. Alhali manzo Allah yana cewa wabda biman ta'ul. Saboda haka bayan Allah suna neman mataimakan aiki. Yanzu ka duba Sayyidina Umar, in ka ga wasu abubuwan shi na mulki sai ga kamar koran mutane yake ma wani lokaci.
Saboda ba ruwan shi, in dai ka yi laifi ka cancanci ya watsar da kai, watsar da kai zai. Amma sai ga Sayyidina Umar wata rana, sai ga Sayyidina Umar yana cewa sahabbai abokansa, kawai ya ce jama'a kowa ya guri mu ji, wani irin guri kuke yi? Tamannau. Kawai sai wani ya guri sai ya ce ni guri na in zama ina da kamar wannan gidan, ya nuna wani gida kusa da shi cike da zinari, amma ba dan komai ba dan in ciyar da wannan zinarin akan hanyar Allah. Kaji ya burge ma Allah, haya mai kabbara. Ai yayi ko? Kai ma naka kenan. Ku kuma ba? Kuma gidan zinari? Ɗaki cikakke da zinari dan a ciyar akan hanyar Allah. Kuna so ko ba ku so? In ma ka ce a'a dai ni dai ina so. Ko ba haka ba? To kaga wannan wanda ya fara guri na farko kenan. Ya ce ya ciyar kan hanyar Allah kuma ya yi sadaka. Sai wani mutum ya ce ni kuma abin da nake so in samu ni kuma gidan ya cika da zabarjat da jauhar. Kaga shi kala daban-daban, ba zinari ba kala ɗaya ba. Ya ce ni ma in ciyar kan hanyar Allah wa atasaddaq kuma in yi sadaka. Kaga daidai layin ya tafi namu ko? Sayyidina Umar buɗar bakinsa sai ya ce atamanna law annaha mamlu'atan rijalan mithla Abi Ubaidah ibn al-Jarrah wa Mu'adh ibn Jabal wa Salim maula Abi Hudhaifa wa Hudhaifa ibn al-Yaman. Yace ni ko wannan gidan ba zinari nake so a cika min da shi ba ko wata dukiya, ni guri na gidan nan a cika min shi da mazaje zarata masu jiran kota kwana, masu aikin Allah, irin su Abu Ubaida ibn al-Jarrah da Mu'az dan Jabal da Salim maula Abi Hudhaifa da su Hudhaifa ibn al-Yaman. In yana da su, waccan dukiyar ai ba komai bace. To me yasa ya ce haka su ba su ce haka ba? Shi yana mulki, yana shugabanci, saboda haka ya san mutum ya fi komai tsada, ya fi komai daraja. Mutum mai daraja ne. Kuma a ko'ina kake, kana nan ƙauyen Funtuwa za ka ga wani mutum a ɗabi'a da yanayi da Allah ya bashi, duk duniya inda ka kai shi jari ne, jari ne. Da za ka ɗaga ka hau sama ka hau ko'ina, in za ka iya ɗauke shi ka kai can, to kana da gwarzo wanda da kai da shi duk za ku yi amfani da hikimomin da Allah ya ba ku yi nasara. To shi yasa Sayyidina Umar ya ce shi ga abin da yake guri, mutane zarata a cika mai su da wannan gidan, irin waɗannan, irin waɗannan. Ka gansu ya zano su, wasu malamai, wasu zarata na ga su nan dai. Allah ya samu dace. To shi ma Annabi Sulaiman dalilin da yasa ya nemi wannan kenan, shi yasa manzo Allah ya ce da ya ce insha Allah da sun zo da ƴaƴa waɗanda za su zama zarata masu jihadi don ɗaukar ma Allah gaba ɗayansu. Kenan falfitnatu fi nisyanihi alaihi salam an yaqula insha Allah. Manzo Allah ya bayyana mana jarabawar da Allah ya ma Annabi Sulaiman shine wajen mantuwar da yayi bai ce insha Allah ba. Ya manta, ashe mantuwa jarabawa ce, tare da tana da nata alkhairin kuma, domin ba dan mantuwa ba da yawa sun haukaci. Dan wasu tsiyatakun in baka manta su ba Allah sai ka zare, ko ba haka ba? Sai ka zare, kuma kullum ka fito gari sai ka yi faɗa da wani. Amma inda Allah ya taimake ka sai a kasa kama ka manta, kuma baka samu wadda ta hita ba. An kasa ka shekara kaza da ta wuce, amma sai ka manta. Duk da dai suna cewa wannan in ka gan shi sai ka tuna. Amma ko ka tuna kila ba kaman yadda za ka tuna komai a wannan lokacin da irin kayan da ya maka ba. Allah ya sauke. To kaga manta abubuwan alkhairi, balle waɗanda in baka yi su ba ka yi laifi, kenan jarabawa ce. Allah ta'ala in ka jaraba mu koda da mantuwa ne, ka sa jarabawa ce da za mu iya cin jarabawa. To kuma kila wani ya ce to mantawa ya yi, to tunda mantawa ya yi, to ya aka yi wannan abin ya faru kuma? A to don wannan abin ya faru ce maka aka yana da zunubi kaza? Manzo Allah ya faɗi mantawa ya ko? To tunda mantawa ba ce ma aka yana da zunubi ba, amma kuma ita insha Allahu tana kawo biyan buƙata. To tunda ba insha Allahu sai Allah ya hana buƙatar ta biyu, to an ce yayi laifi? Mu gane akwai abin da duk kaza in kai to sakayya sa kaza, sakayya kenan. Kuma ita dama sakayya jaza'an ne wifaqa.
Daidai ruwa daidai kurji. Ka yi kaza, to sakamakon wanda ya kaza kaza. Shekaran jiya can na yi wata nasiha a wani masallaci, shine sai nake kawo muna magana akan yadda ake buƙatar ka riƙa sadaka da musamman da Ramadan. Ya ce to kuma a yi da halas, domin in ba da halas kake yi ba, ba karɓuwa take yi ba, domin inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Hamma na kawo wancan cikakken hadisin da wancan da ya zo yana ɗaga hannu yana addu'a, manzo Allah ya ce shi taya ma za a karɓa masa. Wani an kai ƙarshe ce malam ni wannan karatun dama gaskiya na daɗe ina jin shi, amma ni dai ɗayan biyu. Ya ce ko dai bai gane shi ba, ko kuma gaskiya bai yarda da shi ba. Wai ɗayan biyu, ko bai gane shi ba ko bai yarda da shi. Sai ya ce to ai ganewa shi ne fahimta, ko bai fahimci karatun ba ko kuma bai yarda da karatun ba. Kai tsaye shekaran jiya waccan na ce a to ɗauki ɗayan da baka ganan ba.
Ai shi malam akwai wanda shi zai dage ne akan kai mai karantarwa.
Eh, oh, ni ban fahimta ba kenan.
Ba yau masu wannan.
To ya ce ba waje na kawai ya ji ba, duk ba a fahimta ba, kaga da wahala. Na ce ka tsaya ba ka fahimtan ba, bari mu yi ƙoƙari mu gani ko a fahimta. Da muka fara magana ashe ba shi kaɗai ba ne, akwai wani shi zai mun ta'aliki in na gama karatun, shi ma ashe bai fahimtan ba. Aka tafi aka tafi, wai an ce ba a karɓa addu'a sa, shine sai ya tsomo baki, Allah shiga ta malam, ni ina ga in na fahimta yana nufin shi wannan ɗin wanda kila ma yaron bai balaga ba, kila ma bai balaga ba, kuma baban shi yana ciyo haram ya bashi. To sai na ce a'a, kakka wuce da nisa, dama mai manzan Allah ya ce wa guzziya, ba wa tagazza ba. In aka ce tagazza ya ci haram, amma wa guzziya an ciyar da shi haram, kuma a daidai nan an ciyar da shi haram. Sai manzan Allah ya ce to kuma fa anna yusajabu lahu. To wai kama gaya mun mata ma yaya ma za a karɓa mai ma? Kai da ke ganin za a karɓa mai ma, kai ake mamaki, ta ina ma to, ta ina za a biyo a karɓa masa? Sai ce to malam me ya laifin shi? Na ce to me ya laifin Allah in ya ki bashi? Ka zo ka tambaye ni ka ce in baka 10,000, sai na ce a'a ba zan baka ba. Malam Ali na yi laifi? Kawai dan na ce ba zan baka 10,000 ba kyauta, na yi laifi?
In ba halin bai da dalilin a bashi.
To a'a, dalilin duk dai wannan ai ma ai ba dole ne a bashin ba. Ba dai dole ne ai a bashi ba. To saboda haka shi ma Allah in ya ce shi wannan ai addu'a yake Allah ba ni ko, sai Allah ya ce bai bashi. Sai wancan yake ta kumajin malam shi ho ba shi ya nemo haram ɗin nan ba. Sai na ce to da ba shi ya nemo haram ba, hannun da ya daga haka ai ya daga hannu, bakin da yake magana yana ya rabbi ya rabbi, bakin da hannun da jikin da kan da kayan na jikin nan shi dukansu sunansu haram. Shi bakin da yake cewa Allah ba ni, shi bakin haram ne, shi lahamin ne na bata bil haram, na tsokan nama ce da ta tsira da me da haram. To shi yasa Allah ya ce to wannan bata isa ta ce ai mata ba ai mata.